Fiye da mutane 213 ne suka rasa rayukansu sakamakon turmutsutsi daban-daban a Najeriya cikin shekaru 13 da suka gabata, kamar yadda bincike ya nuna. Yawancin turmutsutsun sun faru ne yayin rabon kayan abinci, yayin da wasu suka faru a tarukan addini da kuma gwajin ɗaukar ma'aikata. A ranar Laraba, yara kusan 40 ne suka rasa rayukansu yayin wata liyafa da tsohuwar sarauniyar Ooni ta Ife Naomi ta shirya a makarantar sakandare ta Islamic High School da ke Bashorun, Ibadan. Turereniyar Abuja da ta Anambra kuwa sun faru ne ranar Asabar. Rahotanni sun nuna cewa mutane 10 ne suka mutu a Abuja, yayin da 22 suka mutu a Anambra, tare da wasu da dama da suka jikkata. A ranar 22 ga watan Maris, ɗalibai mata biyu na Jami'ar Jihar Nasarawa sun rasa rayukansu a turereniyar da ta faru yayin bikin yaye ɗalibai. A ranar 15 ga watan Maris, shekara ta 2014, mutane 16 sun mutu yayin turereniyar ɗaukar ma'aikata ta Hukumar Shige da Fice (NIS). Haka zalika, a ranar 2 ga watan Nuwamba, shekara ta 2013, mutum 25 sun mutu, wasu 200 kuma suka jikkata a turereniyar da ta faru a majami'ar Holy Ghost Adoration Ministry da ke Uke, Anambra. A shekarar 2022, mutane 31 ne suka rasa rayukansu a turereniyar rabon kayan abinci da aka shirya a Fatakwal, jihar Rivers, yayin shirin Shop for Free na cocin King's Assembly. Jam'iyyun adawa PDP da PRP sun ce turmutsutsin wurin karɓar kayan abincin alama ce da ke nuna cewa akwai talauci a Najeriya kuma an saka mutane a cikin mawuyacin hali. Za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya TV. Ni ce taku Zainab Salisu Sulaiman.